Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ummu Isa, da fatan kin tashi lafiya. To yaya ƙoƙari? Alhamdulillah. To ke ma tambayanki da kika yi game da batun mace mai haila za ta yi karatun Alkur'ani. Eh, mace mai haila za ta iya ta yi karatun Alkur'ani. Eh, idan muka duba kan fatawan Bin Baz rahimahullahu, ya yi magana cewa babu laifi mace ta karanta Alkur'ani a wanda kika kiyaye. Idan kin kiyaye shi, to a kanki za ki iya ki karanta shi. Kuma ba hana mace ta yi muraja'a idan yani za ki yi muraja'a da Alkur'ani domin saboda ki karanta, amma to nan sai aka ce ki sa soksi mai nauyi a hannunki wanda yake za ki riƙa Alkur'anin nan da shi. Amma mai janaba ita ba ta hanya ta karanta Alkur'ani ba sai in ta yi wanka ko sai in yayi wanka sa'an nan zai taba Kur'ani ko ya karanta Alkur'ani, saboda ita mai haila lokacinta yana da nisa, kwana kila 4, 5, 6. To an baki dama ke za ki iya ki karanta Alkur'ani. Idan muka zo wani fatawan wasu kuma malumma kuma su ma suna nufin cewa za ki iya ki riƙa Alkur'ani ki yi ya ake kiran shi, ki yi karatu da shi idan ya kasance kamar littafi wanda yake na tafsir ne ko wani littafin da yake akwai Alkur'ani ciki, wannan babu laifi za ki iya ke karanta. To wallahu ta'ala alam, maluma dai kowa da irin fatawowin shi da suka bayar, amma almuhim idan Kur'ani na kanki zaki ki karanta. Bal wasu malumman ma suka ce zaki iya riƙa Alkur'ani. To duka dai wallahu ta'ala a'lamu, Allah ya sa mu gane. Eh, wassalamu alaikum wa rahmatullah.